Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kwata.
Masu saurare, barka da wannan lokaci kuma sannan marabanmu kasance da wani sabon shirin namu cikin labaran namu na dare. Fatan kun lafiya. A cikin shirin namu na yau, masu saurare, za ku ji yadda rikici ya ɓarke tsakanin wato da 'yan jamhuriyar Nijar da Najeriya bayan mawaƙi ya fito ya yi zazzafan martani ga Abdurrahman Tchiani, wato dai Dauda Kahutu Rarara, mawaƙin 'yan siyasar Najeriya. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin yadda ta kasance bayan da fashin zagi da tsinuwa gurin 'yan jamhuriyar Nijar. Masu saurare, amma kafin nan za mu so ya kasance wannan shine fakinin zuwan ku na farko na ta barka da ku subscribing tare da mai sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, kun sani a kwanakin baya mawaƙi dai Dauda Kahutu Rarara ya fito fili ya zafafan kalamai da kuma da zafafan jawabai ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar da Brigadier Abdurrahman Tchiani game da wato dai al'amarin Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, wanda a halin yanzu masu saurare a Najeriya babu wanda zai fito ya ce maka yana jin daɗi 100%, walau talaka walau mai kuɗi, sai dai illa 'yan siyasa. To masu saurare, a halin yanzu 'yan siyasar Najeriya su kaɗai ne za su ce maka kai tsaye suna jin daɗi, amma tabbas a Najeriya dai bayan 'yan siyasa to ba mai ce yana jin daɗi, kowa wahala yake sha, musamman ma malam talaka. Amma masu saurare, da duk da wannan al'amari da yake faruwa a Najeriya, sai ga shi mawaƙi dai Dauda Kahutu Rarara ya fito fili yana yin zafafan kalamai zuwa ga Brigadier Abdurrahman Tchiani, yayin da ke bayyana cewa lallai fa tabbas shi matsoraci ne nan. Shin masu saurare, tsakanin Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba da kuma dai wato dai Brigadier Abdurrahman Tchiani, masu saurare, wane ne za a ce mai matsoraci? Domin tabbas dai masu saurare kun sani inda a ce Bola Ahmed Tinubu ne ya ji mulki a Najeriya, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya haɗo masa wato dai mugayen runduna irin ta ECOWAS. Tabbas masu saurare, da fa wato dai tuntuni ya riga da ya sallamar ya bayar, amma masu saurare suka kashe a halin yanzu shine ne yake kan mulki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ba wani ba. Amma tabbas masu saurare, a halin yanzu dai wato dai Rarara ya riga da ya shiga hannun 'yan jamhuriyar Nijar. Domin tabbas masu saurare, a halin yanzu tsinuwa ta uwa ta uba da ko ina masu saurare tana nan tana ci gaba da bibiyarsa bayan abin da ya bayan wato dai kalar farcin nashi da ya fito yayi a Najeriya zuwa ga Brigadier Abdurrahman Tchiani. Shin masu saurare, kuna goyon bayan kalaman mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ne, ko dai masu saurare kun fi goyon bayan 'yan jamhuriyar Nijar, yayin da suke cewa tabbas a halin yanzu wato dai mawaƙi Rarara ina ruwan shi da jamhuriyar Nijar, domin tabbas fa ƙasar ba tashi bace ba, tabbas bai da dangi a cikinta, balle a ce ma yana da wato dai wani abu a cikinta. Domin tabbas masu saurare, a halin yanzu bisa dukkan alamu 'yan jamhuriyar Nijar za su hana wato dai Rarara shigowa, za su hana Rarara shigowa wato dai jamhuriyar Nijar, tare kuma da hana shi yi musu waƙa ko yaya ne. Masu saurare, duk da wannan muka ƙarshen labaran namu na dare, sai ta cikin labaran namu jamu ta lafiya sai muna can sun amin.